Akwai wata takarda da ke yawo a bisa réseaux sociaux, takarda ce wadda ake yawo da ita a kafafen sada zumunta. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo na da bibiya ta, ina muku fatan alheri. Wata takarda ce yau za mu yi bayani a kanta, takarda ce wadda ake yawo da ita na ɓata sunan tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda ya yi mulkin ƙasar Nijar da tsawon shekara 10. Shi dai Alhaji Issoufou Mahamadou ya kafa tarihi a cikin ƙasar Nijar, musamman wajen da ya ƙawata biranen Nijar baki ɗayansu jihohi guda takwas. Alhaji Issoufou Mahamadou ya kafa tarihi a Nijar, shi ne gwamnati na farko wanda ya yi mandashi biyu ya sauka ya ba farar hula. Ita dai wannan takarda da muka muku bayani da za mu buga muku wannan audio wanda abokin aiki babanmu mai dalili ya yi ƙarin bayani da ƙarin haske wajen ita wannan takarda da ake yawo da ita. Ku biyo mu cikin shirin domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Fatan alheri zuwa gare ku masu kallon mu da bibiyan mu, muna muku fatan alheri, kasance tare da mu a kowane lokaci. Akwai lokacin da duk lokacin da mutum mai daraja ko kuma wani Allah wanda Allah ya ma ɗaukaka, to mutane suke ƙoƙarin su ɓata mishi suna ko kuma su yi mishi wasu abubuwa na ƙage da yi mishi sherance-sherance da sauransu. To duk lokacin da kuma Allah ya ɗaukaka ka, duka wannan abubuwa da za a yi maka ba za su yi tasiri a mutane ba. Duk abin da Allah ya ɗaukaka mutum, to mutane sai dai su yi haƙuri, saboda Allah na ɗaukaka ka kuma ya baka matsayi. A halin yanzu inda ake, Alhaji Muhammadu Isuhu yana nan kowane lokaci bai zauna ba, yana nan yana ma Nijar aiki a matsayin shi na shugaban ƙungiyar Mo Ibrahim da aka ba shi kyauta ta kuɗaɗe wadda ya sadaukar da ita ga 'yan Nijar. To amma duk da haka ko su 'yan Nijar da ke bibiyar shi don su ɓata mai suna, suna mishi sherance-sherance. Ku biyo mu dai cikin wannan bidiyo domin jin abin da muke ɗauke da shi.
A cikin wata sanarwa da lauyoyin tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Alhaji Issoufou Mahamadou suka fitar a ranar 12 ga watan Mayu shekara ta 2023, a ƙarƙashin sa hannun lauyoyin da suka haɗa da Maitre Isuhu, lauya a kotun birnin Yamai, da kuma Maitre Jean-Marc Fedida, lauya a ma'aikatar shari'a ta birnin Paris, inda suka yi tir da Allah wadai ta hanyar sanar da al'ummar ƙasa da ma duniya baki ɗaya abin da ke cikin labarin ƙarya da ɓatanci da aka buga a cikin mujallar nan mai fitarwa yau da kullum mai suna Africa Intelligence da aka wallafa a kan layin yanar gizo a ranar 27 ga watan Afrilu shekara ta 2023 a kan nuna ɓatanci ga mutuncin mai girma Isuhu Muhammadu, tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. A wata makala mai suna "Daga birnin Yamai zuwa Lagos, biye da sahun wasu miliyoyin da suka yi bidim" da Areva ta yi a cikin Uranium Gate, ana zargin shugaba Isuhu Muhammadu da karɓar wasu kuɗaɗen da wani kamfani ya tura zuwa wani asusun da aka buɗe a wani banki da ke Dubai. Waɗannan zarge-zarge da ba su da wani tushe kuma suna yin katsalandan da neman tozarta mutunci, girmamawa da kuma ɗaukakar da shugaba Isuhu Muhammadu ya samu, wanda ko alama sam bai taɓa shiga cikin wani ciniki ba tare da kamfanoni ko mutanen da aka ambata a cikin labarin, kuma bai taɓa samun ko kwandala ba daga hannunsu ba. Tuni dai jaridar Intelligence Africa ta yi irin wannan laifi a fitowarta ta ranar 23 ga watan Janairu shekara ta 2023, ciki har da batun wata kasida kan kwamitin tsaro da ci gaba a yankin Sahel. Kasancewar masu mugun nuhin sun yawaita waɗannan zarge-zargen da neman zubar da mutuncinsa da darajarsa,